Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu tattauna game da darasi ga Najeriya game da hare-haren Isra'ila kan Hezbollah. Wani rubutu ne za mu karanto wanda jaridar Premium Times ta wallafa, wanda ta nakalto daga wato wani mai suna Cheta Nwanze, wanda aka yi a 8 ga watan Oktoba shekara ta 2024, inda ya faɗi darasin da ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta ɗauka game da yaƙin Isra'ila da Hezbollah wanda ke faruwa a halin yanzu. A cikin bayanansa ya yi magana game da yadda wato ko ainihin kashe shugabanni na wasu ƙungiyoyi wanda masu rajin yaƙi da ta'addanci suke yi yake ƙara rurawa wutar yaƙin wuta. Yana ganin cewa hatta a Najeriya abin da ya faru kenan, bayan kashe Muhammad Yusuf aka samar da Shekau, bayan nan kashe Shekau abubuwa suka yi ta fantsama har ƙungiyoyin ta'addanci na BH suka riƙa yaɗuwa, suka fantsama a faɗin Najeriya har ta kai ga suna kai hari Nijar, Chadi da sauransu. A alayi halin ya faɗi darasin da ya kamata gwamnatin Najeriya ta ɗauka game da abin da yake faruwa a ainihin Lebanon. Sai dai shi wanda wannan rubutun ba musulmi ba ne, na ɗaya kenan. Na biyu, akwai kuskure cikin kamanta Hezbollah da kamar wato abin da 'yan ta'addar BH suke. Ba shakka maganganu masu tarin muhimmanci waɗanda za su taimaka wa gwamnati wajen daƙile ayyukan ta'addanci a Najeriya. Guguwar wutar rikicin Boko Haram ta gangamo tun a shekara ta 2009 a lokacin da Muhammad Yusuf ya jagoranci matasan da ke biye da shi, waɗanda suke bin aƙidarsa, suke tafiya kan manufofinsa, waɗanda suke haramta karatun boko, suke ganin wato duk tsare-tsaren da gwamnati ta zo da su ba daidai ba ne, ba za su yi wa dokokin Najeriya biyayya ba. Wanda hakan yunƙuri ne a wajen gwamnati na kafa ƙasa a cikin ƙasa, wato ƙoƙarin samar da gwamnati guda biyu. Wanda ya ce bai yarda da tsarin gwamnati ba, shi ma ga nasa tsarin, ko kuma ya zo da wasu tsare-tsare kuma ya nuna ba zai bi na gwamnatin ba alhalin yana cikin ƙasar, to a wajen gwamnati wannan ɗan ta'adda ne da yunƙurin kafa ƙasa a cikin ƙasa. Laifinsa ya ɗara waɗanda suke yunƙurin yin juyin mulki, dukansu sun aikata babban laifi wanda hukuncin masu yi kisa ne ko ɗaurin rai da rai. To amma kuma wanda ya yunƙurin wato samar da gwamnati a cikin gwamnati ba ma ta hanyar juyin mulki ba, ya yi laifi ta fuska biyu. Na ɗaya, yunƙurin kifar da gwamnati mai ci. Na biyu, yunƙurin wato bijirewa dukkan tsare-tsaren da gwamnati take a kai na constitution, wanda ya juyin mulki bai bijirewa constitution ba, kawai yunƙurin kifar da wannan gwamnati ne. To da wannan ne irin su Muhammad Yusuf laifin su ya fi girmama ga waɗanda suka yi yunƙurin yin juyin mulki. Su waɗancan za su yi abin su ne ta wata fuska ko da ta saba doka, amma sun kiyaye dokoki na ƙasar, ma'ana za su yi aiki da su ko da sun yi juyin mulki, yayin da su kuma waɗannan ba za su ma yarda da wasu dokoki ba. Ko da ke wani lokacin sojoji in sun yi juyin mulki sukan yi ƙoƙari su canja dokokin, amma ba rushe suke gaba ɗaya ba, saɓanin waɗannan da tsare-tsaren da suka zo da su suna barazana ne gaba ɗaya tsarurrukan demokuraɗiyya a faɗin duniya baki ɗaya. Abin nasu ya faro da zanga-zanga, suna ikirarin cewa an danne musu haƙƙinsu, an kashe musu mutum, sun je za su yi jana'izarsa an hana, an harbe musu mutum bakwai, an tursasa musu sa hular kwano, wanda shine asalin rikicin. Ƙarshe ta kai ga an fara harbe-harbe tsakaninsu da 'yan sanda. Abu kamar wasa ya riƙa gawurta har ta kai ga an kama Muhammad Yusuf dumu-dumu bayan ɗaukar lokaci ana musayar wuta tsakaninsu da jami'an tsaro wanda aka zo da shi. Daga cikin abin da ya faru a wannan lokaci, an kashe shi ba yanda ya kamata ba. To a ce in an kama mutum wanda yake jagoranta ta'addanci irin wannan, gashi a hannun sojoji, to su danƙa wa 'yan sanda, 'yan sanda kuma su kai shi kotu. To ba a yi haka ba, kai tsaye a gurin aka harbe shi, wanda zarge-zarge sun shigo game da kashe shi kansa Muhammad Yusuf, duk da yake ya ce a kira masa Albani, a kira masa waye, yana da maganganu, ba a bari yayi maganganun ba, ƙarshe aka kawar da shi a wannan waje. Kashe shin baya rasa nasaba da abubuwa ɓoyayyu waɗanda ba a san da su ba, ko dai abubuwa na zarge-zarge ko wasu abubuwa na rashin gaskiya. Abin da nake nufi da abubuwa na zarge-zarge, ko dai an ji tsoron kasancewar Muhammad Yusuf an sha kama shi tun a baya, a je a yi belinsa, jin tsoron kada a kuma kai ga wato masu masa waɗanda suke za su yi belinsa su ƙara zuwa su kuɓutar da shi. Kaga abu ne na zarge-zarge, ko kuma wasu dalilai na son zuciya da wani abu na sirri da ba a so ya fito, saboda ana jin tsoron kada ya tona asiri, za a iya ba da umarni na a kawar da shi. Duka waɗannan mutane sun saka, sun yi zato, sun yi hasashen dalilin da suka sa aka harbe shi. Sai kuma wani dalilin wanda shine fa fitowa fili, shine ya fusata sojojin Najeriya take a nan gurin suka antaya shi barzahu saboda jin tsoron abin da zai biyo baya idan har ba halaka shi a wannan lokaci ba. Sai dai kashe Muhammad Yusuf bai yi kyau ba, domin ta dalilin kashe Muhammad Yusuf sharri ya biyo baya, fitintunu sun game, wanda kusan in muna da hankali muka tsaya muka faɗi da tunani, hatta banditiri da muke fama da shi a Najeriya.
Ya samo asali ne daga ta'addancin MBH. Su suka buɗe musu ƙofa abin ya kawo yadda ake gani a yanzu. Hatta tsadar rayuwa da muke ta kuka da ita a Najeriya tana da alaƙa da su, domin an ce an rufe boda ne saboda haka. Ta dalilin yaƙe-yaƙe ba a samun noma a yankunan da ake noma. Masunta da ke sana'ar ruwa, matafiya waɗanda suke zirga-zirga tsakanin wannan ruwan zuwa wancan da sauran hanyoyi a harkoki na yau da kullum da harkokin sufuri, duka sun samu matsala ta dalilin insecurity. Ƙarshe abin ya gawurta da Najeriya ta zama a yanzu ake maganar a talauci Najeriya ma ana ganin kamar ta fi ko ina yawan talakawa yanzu a duniya. Ana ganin ko da an ce wata ƙasa ta fi ta talauci, to amma dai Najeriya talakawanta sun fi yawa, sun fi shan wahala sama da na ko ina. Duka duk sakamakon sharrin da ta'addancin su Muhammad Yusuf ya janyo wa Najeriya. A Cheta Nwanze ya yi rubutu a ranar 8 ga watan Oktoba shekara ta 2004 a Premium Times Najeriya. Sun wallafa rubutunsa, wala Allah sun zanta da shi ne ko ko rubutu suka kwafo ko ko a zanta suka shi suka wallafa, almuhim dai maganganun sa ne. Yake cewa ainihin darasi ga Najeriya game da har-haren Isra'ila kan Hezbollah. Zan takaito mana abin da na karanta a waccan jarida in kuma karanto mana su a nan. Za mu taƙaice su ne saboda wato maganganun suna da ɗan tsayi kuma wasu abubuwan kamar ba su suka fi muhimmanci ba. Da haka yake cewa darasi ga Najeriya game da har-haren Isra'ila kan Hezbollah. Yake cewa yayin da labarin har-haren Isra'ila ya iso yankin mu, zai zama abin fahimta ga wasu 'yan Najeriya tsinci kansu suna kwatanta shi da tarihin tashin hankali tsakaninmu da 'yan ta'addar Boko Haram. Ma'ana labarin Hezbollah zai iya tuna mana da yadda wancan rikici ya fara, domin muna ganin yadda Isra'ila ta dirawa Lebanon ko kan Hezbollah, ta yawaita kai hare-hare, ta kashe Sayyid Hassan Nasrallah. Bayan kashe shi, ga irin miyagun hare-haren da Isra'ila take fuskanta wanda a baya bata fuskanta ba. Wasu mayaka sun samu sababbi waɗanda da babu su wataƙila fagen daga, da wani fasatawa da aka ƙare musu suka ƙara ɗaukar ƙaimi sama da da. Haka wannan darasi ne idan muka tuna mu ma a Najeriya makamancin haka ta faru. Ya ci gaba da cewa rikicin Boko Haram babban misali ne na yanda kashe wani shugaba ba bisa hukuncin kotu ba yake sawa garin neman gira a rasa ido, a haifar da mafi munin ɓanna. Ya ci gaba da cewa shekara ta 2009 sojojin Najeriya sun kama shugaban ƙungiyar ta'addanci Muhammad Yusuf, kawai aka kashe shi yana tsare tare da Buji Foy daga ɗaya daga cikin manyan abokan ƙawancensa masu tasiri ko mafiya tasiri. Ya ci gaba da cewa maimakon murƙushe ƙungiyar, sai mutuwar Muhammad Yusuf ta zama sanadin ta'azzarar ayyukan 'yan ta'addar BH. Kisan da aka yi masa ba tare da an gurfanar da shi a kotu ba, yanke masa kotu ta yanke masa hukunci ba, ya haifar da jin labaran ayyukan zalunci da rashin adalci a tsakanin mabiya ƙungiyar, domin sun ƙara ƙarfafar hanyar nemawa kansu mafita, sun ƙara samun magoya baya da suka koma kan tunani irin nasu. Ku kula da wannan gabar, kashe ɗan ta'adda Muhammad Yusuf bai daƙile ta'addanci ba, sai ƙara rura wutar saye, shine dai abin da muka shimfiɗa a baya. Ya ƙara musu ƙaimi, sun ƙara ƙarfafar wato hanyoyin da za su nema kansu mafita tare da samun goyon bayan wasu. Ya ce kashe Muhammad Yusuf ya taimaka wajen ƙungiyar ta ƙara yin suna, ba wai da sunan ƙungiyanci kawai ba, a'a, har da ƙarfin ɗaukar fansa da nufin wato ramuwar gayya ga gwamnatin Najeriya. Hakika wannan shine abin da ya faru. Wasu daga cikin waɗanda suka shigo suna ikirari ne da an kashe musu ƴan uwa, wasu ma yara ne ƙanana suna ikirarin an kashe musu iyaye, sai suka shigo cikin wannan yaƙi. Yayin da wasu suna da gurguwar fahimta irin tasu amma ba su ɗau makami ba, amma bayan kashe shi sai suka ɗau makami. Yayin da wasu suka ƙara ɗaukar kashe shi wani dalili ne akan ba a san addini, sai suka ɗauki makami ko kuma suka faɗa suka haɗe da waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci. Ya ci gaba da cewa jinin Muhammad Yusuf ya haifar da abu mafi muni a bayan mutuwarsa, shine shugabanci ya koma hannun Abubakar Shekau, wanda ya fi kowa rashin tausayi da rashin sanin ya kamata. Wannan shine abin da ya faru, kuma kowa ya ga irin abin da Shekau ya yi. Shi yasa ya ce a ƙarƙashin jagorancin Shekau ƙungiyar ta rikide daga ƙungiya mai zaman kanta wacce take ƙorafin an zalunce ta, tana yaƙi da zaluncin shugabanni, ta koma wata gawurtacciyar ƙungiyar ta'addanci mai ɗauke da tunani, wato tunanin ƙuduri na 'yan jihadi na duniya. Ku kula fa, da can kawai tunaninsu an zalunce su ne, an hana su 'yanci, sun yarda da su 'yan ƙasa ne, suna zanga-zanga ne akan an zalunce su, a bi musu haƙƙinsu, suna so a ba su 'yanci su ci gaba da yaɗa manufofinsu ba tare da sun yi yaƙi ba. Amma bayan kashe shi, duk da sun ɗauki makami da nufin wai kare kansu suke yi daga wannan farmaki na sojoji, bayan kashe shugabansu sai ta'addanci ya gawurta, suka haɗe da manyan ƙungiyoyi masu rajin jihadi na duniya na ta'addanci. Ya ci gaba da cewa daga nan lamari ya ƙazanta, suka koma ta da bama-bamai da garkuwa da mutane da ƙaryar kafa daular musulunci a arewacin Najeriya. Mun ga inda suka dinga kai hari akan zone-zone na 'yan sanda, barikin sojoji, har-haren da suka bayi ga asarar rayuka masu yawan gaske. Domin a binciken da aka yi, Majalisar Ɗinkin Duniya a binciken da ta yi shekara ta 2019 kaɗai, A zuwa wannan lokacin Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa rikicin ta'addancin Boko Haram ya yi sanadiyar kashe kimanin mutum 27,000 'yan Najeriya. Duka waɗannan mutanen mafi yawa za mu iya cewa kamar 98 'yan arewacin Najeriya ne. Duka wannan hari ya ritsa da su. Kaga kenan in ka duba yanzu Isra'ila ta kashe kimanin mutum 40,000 da 'yan kai a Gaza duka cikin shekara ɗaya, to mu kuma a cikin shekaru 10 a lissafin da aka yi an kashe kimanin mutum 27,000. Kaga kusan ba mu da maraba. Zuwa yanzu shekara ta 2024, zuwa shekaru 5 kenan da yin hasashen, ta yiwu adadin ya kai 35,000 kuma ya cike 40 ɗin, domin har yanzu ba su daina kashe mutane ba. Duk da yake abin nasu ya rauni, gwamnati ta ci ƙarfin su kuma ana ci gaba da karya lagon su ta hanyoyin da suka dace. To saboda haka wannan rikici bai haifar da ɗa mai ido ba. Inda ce tun lokacin da aka kama wancan ɗan ta'adda an kai shi kotu, an gurfanar da shi, an dinga ɗaure shi, da wannan shi ya fi sauƙi. Haka zalika za mu iya ɗaukar darasi abin da ya faru daga Zakzaky. Lokacin da aka kama Zakzaky, inda a ce kashe shi aka yi, to fa mutanensa za su iya fusata. Za su iya fusata. Ba wai ina kwatanta Zakzaky da wancan ba ne ba. Manhajinsu ya bambanta, wancan bai yarda da gwamnati ba, shi ma wannan da yana da'awa, amma dai mun ga da shi dai a tafiyarsa bai ɗauki makami irin yadda wancan ya ɗauka 100% yake yaƙi da gwamnati ba. Su wayancan lamarin su ya bambanta da waɗannan. Su Zakzaky ba mu ga sun faɗa kan wanda bai ji ba bai gani ba, ba su kashe wani cikin fararen hula. Kawai dai suna da fikirori makamantan juna na samar da wata gwamnati a ƙasa ce ba gwamnatin Najeriya ba. Wannan kuma wani abu ne daban. To da a ce lokacin an kashe Zakzaky, to mabiyansa fa in suka ɗauki makami Allah kaɗai san me zai faru. Ba a kashe shin ba ma ɗaure shi aka, kun da suka riƙa zanga-zanga da fitintunan da suka riƙa neman kunnuwa. To da kashe shi aka yi da rikicewa za su koma irin waɗancan. To saboda haka wannan darasi ne ga Najeriya. Gashi ya faru ƙasar da ake ganin mafi girma daga cikin ƙasashen duniya waɗanda ake ganin suna da tasirin tsaro da tasirin makamai Isra'ila, wacce Amurka da Ingila da Faransa da ma kowace ƙasa ta gabas a ta yammacin Turai suke taimaka musu. Duk da irin wannan ci gaba da suke da shi da irin wannan goyon baya da irin wannan taron dangi, ƙungiyar Hezbollah ba ita ce ƙasar Lebanon ba. Kawai dai Iran tana mara mata baya, tana samun taimakekeniya daga wasu ƙungiyoyi, amma ga yadda take wahalar da Isra'ila, ga irin asarar da take sababa mata. Yanzu haske da yaƙin yana nuna hasken ƙarshe, dole Isra'ila ta yarda a yi sulhu bayan ta tafka asara a cikin yaƙin. To kaga kenan ba riba wajen kashe jagora. Da ba su kashe Hassan Nasrallah ba, ana dab da za a ana fara tattaunawa akan za a yi yarjejeniyar tsagaita wuta, kuma har ya amince. Har ya amince, kamar da mun gabatar muku da hirar da aka yi da ministan harkokin waje na Lebanon, ya ce sun tattauna da shi, su ma sun amince. Shi ma ya amince za a tsagaita wuta tsawon kwanaki 21, wanda da an yadda an zauna a teburin shawara wataƙila a yi sulhu a kawo ƙarshen yaƙin. Amma kin yadda da suka yi suka kashe shi shine ya haifar da wannan ta'addanci. Shi sa ci gaba da cewa ka kashe Muhammad Yusuf bai kawar da ta'addancin BH ba, aka san abin da shugabanni suke son gani. Maimakon haka ma sai ƙara haɗa kansu hakan yayi a ƙarƙashin mummunan shugabanci da miyagun aƙidu na tsatsauran ra'ayin riƙau. Hakan ya jefa Najeriya a cikin tashe-tashen hankula da ba a taɓa ganin irinsu ba duk da an kashe Shekau. Ma'ana yana so ce duk da an kashe Muhammad Yusuf. Ya ci gaba da cewa kisan gillar da Isra'ila cewa shugabannin Hezbollah misali ta yiwu a ɗauki hakan a matsayin wani shiri ne na raunata ƙungiyar tare da barin mabiyanta na fagamniya ba tare da wata cikakkiyar alƙibla ba, tare da daƙile su daga kai hare-hare. Sai dai a wasu lokutan kashe shugaba yana zuwa da rudani cikin ƙanƙanin lokaci. Shi yasa wannan hanyar ba koyaushe ake amfani da ita ba a duniya. Wannan shine takaitaccen abin da muka takaito muku da maganar shi wannan mutum suna Cheta Nwanze, kamar da kuke gani shine a cikin wannan hoto. Maganganu ne masu matuƙar muhimmanci, ba shakka suna da tasiri ƙwarai. Ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta nazarce su ta duba abin. Kuma abin bai takaita akan yaƙin Hezbollah da Isra'ila ba, a cikin abubuwa da yawa gwamnatin Najeriya tana iya ɗaukar darasi. Ba shakka inda a ce an bi hanyoyin da suka dace tun farko da abin bai kai haka ba. To da wannan nake cewa wataƙila waɗannan maganganun za su hidimta wa masu ra'ayin cewa a yi sulhu da 'yan bindiga. A halin da ake ciki mun ga cewa Bello Turji yana cikin waɗanda suka fito suke kira da a yi sulhu, suna so a yi sulhu da su. Sai dai akwai bambanci tsakanin waɗancan da waɗannan. Na ɗaya, waɗancan ba a gwada sulhu da su ba tun farko, babu wani sulhu da aka gwada yi da su wayancan, kawai yaƙar su aka riƙa yi. Su kuma waɗannan an yi sulhu da su da yawa a baya sun warware. Shi kansa Bello Turji akwai sulhun da aka yi da shi ya ci amana ya warware. Ɗaya kenan. Na biyu, su waɗancan suna yi ne da wata fikira da sunan addini. Wataƙila zama da malaman addini zai iya canja musu tunani, kamar da Albani Zaria ya ce ya sha kwaɗaitar da gwamnati cewa da makami ba za a iya canja waɗancan mutane. Hanya mafi kyau shine su zauna da malamai a yi muƙabala da su. Ƙarshe ba a ɗauki shawararsa ba. Haka zalika Dr. Idris Abdulaziz Bauchi shi ma ya faɗi wannan. Ya ba wa gwamnati shawara tattaunawa da su ta ilimi ita ce shine zai maganin ta'addancin su. Amma waɗannan barayi ne, suna ɗaukar makamai suna kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Suna samun kuɗi da abin, su kuma waɗancan wataƙila ma kuɗaɗen su suke bayarwa suna zaton aikin Allah suke yi. Kaga da bambanci da wanda tunaninsa ya gurɓace saboda munanta zato ga addini. Ya ɗauko tsatsauran ra'ayi na addini wanda ya saɓawa doka ta addinin da doka ta zamantakewar al'umma, Ya saɓawa dokoki na ƙasa da ƙasa, da bambanci da waɗannan waɗanda suka naɗa kansu a matsayin ɓarayi, suke zuwa suna ɗiban mutane suna cewa sai an ba su kuɗi. Waɗanda in wa'azi ne an sha yi musu wa'azi, ba irin wa'azin da baya zuwa wajen su, har yanzu ba mu ga sun canja ba. Inda a ce za a yi sulhu da su, su karɓi sulhun da gaskiya, su ajiye makamai, to abu ne mai kyau. To amma matsalar ita ce yaudarar da take cikin lamarinsu. Sannan matuƙar akwai wasu da ake zargi da hannu a cikin ayyukan ta'addanci daga cikin 'yan siyasa da sauransu, waɗanda ake ganin su suke mara musu baya, ta ina ne ta hanyar sulhu za a iya magance wannan matsalar? Shin an kama su 'yan bindigar aka ce za a yi sulhu da su, ya za a yi da iyayen gidansu? Ya za a yi da iyayen gidansu masu ɗaukar nauyinsu? Sai dai a nemo waɗannan da ake zargi su ya zama da su za a yi sulhun, a ce me yasa kuka rikita Najeriya? A matsayin ku na jagorori ko 'yan siyasa ko mahukunta a ƙasa, ya aka kuke ɗaukar nauyin waɗancan ko ba yaran ku umarni su aji? Sai dai irin wannan sulhun za a yi. Amma in dai ba shi za a yi ba, in dai tattaunawa da bandit ne, Sheikh Abubakar Ahmad Mahmud Gumi, Ahmad Abubakar Mahmud Gumi babu irin ƙoƙarin da bai ba. Kuma yanzu ma ana ta wannan ƙoƙarin, to amma kuma har yanzu ba mu ga ta canza salo ba. To da wannan ne muke ganin cewa idan aka ci gaba da tafiya da 'yan bindiga a irin wannan salon, kawai magana sulhu sulhu, to fa za a zama ana tafiya ne kamar yadda ake yi a Majalisar Ɗinkin Duniya. Tun da aka fara yaƙin Gaza ake ta magana tsagaita wuta, za a yi zaman tattaunawa, ƙarshe an yi zaman sai a watse, babu wata matsaya da aka cimma. Yaƙin bai dakata ba, can kuma ana ta magana akan zaman tattaunawa. To mu ma nan dukkan wasu maganganu da za a riƙa yi na cewa a yi sulhu da su, ai ya ta'addancin su bai tsaya ba. Sai dai su fara dakatar da ta'addancin, sai dai da kai hari akan kowa, to kuma sai a zo a fara maganar cewa bari a yi sulhu da su. To ba su daina haran ta'addanci ba, kullum dare da rana ana kira da a yi sulhu. Kuma gwamnatin daga ɓangaren gwamnatin watakila ko waɗanda suke gwada hakan, to amma kuma har yanzu su waɗannan 'yan ta'adda ba su daina kai har-haren ta'addanci ba. Shekara ɗaya ta taho ta tafi, ta biyu ta shigo, to ana haka ana haka har gwamnatin sai ta wuce, ƙarshe ba su daina yin har-haren ta'addancin su ba. Kaga shikenan tunanin mutane ya tafi akan lallaɓar 'yan bindiga. Su suna ƙara ƙarfi, suna karɓar kuɗi a wajen mutane, su garkuwa da su su ƙara ƙarfi. Ko kuma nan tunanin ku yana ƙara dakushewa akan cewa dole mutanen da ta hanyar lumana ne za a iya zama lafiya da su. Da haka wannan tunani ne mai kyau duka ɓangarorin biyun da wanda suke ganin ai sulhu, wanda ni ma ina cikin waɗanda nake kira da ai sulhu da bandit, amma ina faɗin waɗannan maganganun ne a yanzu saboda na fahimci mutanen ba sulhun suke so ba, akwai munafici tare da su, sannan akwai masu ɗaure musu gindi da ake zargi manya ne. To kaga tun da haka ne, a magana ta gaskiya hanya mafi kyau da za a yi maganin waɗannan mutane, gwamnati ta yi amfani da ƙarfin soji in dai da gaske take. Idan har gwamnati ba ta yi amfani da ƙarfin soji ba, to waɗannan da suke kira da a yi sulhu ta mara musu baya a yi sulhun da gaske, ba sulhu ne yaudara ba. Magani da gaske sulhun za a yi, kuma a yi ƙoƙari a yi shi ta hanyar da ta'addancin ba zai ci gaba da faruwa ba. Su ajiye makamai, a ba biya musu buƙatunsu, a zaunar da yankin mu lafiya. Mu abin da muke nema shine zaman lafiya. Idan ku har gwamnati ba ta yi ɗayan biyun nan ba, to mun yarda cewa gwamnati tana da sha'awa a cikin ci gaba da rashin tsaro a arewacin Najeriya. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.